Ɗan ƙasa, ɗan ƙasa wani mai kishi ne shi.
Yau, yau, salamu alaikum.
Shi da kishi lallai.
A yau da farin ciki na fito. Bari in ga kai.
Ɗan ƙasa wani mai kishi ne.
Yauwa, mai girma ɗan ƙasa, wai a Zaria akwai wanda ya shahara kuwa?
To, idan baka manta ba, Zazzau babbar ƙasa ce mai tarihi a ƙasar Hausa. Sannan kuma in baka manta ba, shaharar Zazzau tun zamanin wato Sarauniya Amina, Zazzau duniya ma ta santa, ba wai Najeriya ba kaɗai. Kuma tun lokacin ake haihuwar shahararru a Zazzau ɗaya bayan ɗaya, wannan ya zo ya tafi, wannan ya zo ya tafi. Amma ku sani, a shahararru ma akwai shahararre, a gwarzaye akwai gwarzo. To ina so in tabbatar muku da cewa Honorable Sani Sha'aban Ɗan Buran Zazzau wato shahararre ne kuma gwarzo ne, domin mutum ne wanda rayuwarsa gaba ɗaya yanzu ta ƙare a taimakon mutane. Rayuwarsa gaba ɗaya ya karkata wajen tallafawa jama'a, al'umma marasa shi, kai masu shi ɗin ma yakan musu in dai ba su kai ƙarfinsa ba. A don haka tabbas akwai shahararru, kuma na gaya maka guda ɗaya shi kaɗai wanda na sani, kuma wanda na san irinsu suna da yawa a cikin Zazzau. To amma dai shi ɗin daban yake. Ina tabbatar maka ilimi Sani Sha'aban, kyau Sani Sha'aban, dogo Sani Sha'aban, kyautatawa Sani Sha'aban, Honorable Sani Sha'aban.
Ɗan ƙasa, ku daina batun zargi ne. Gerin alfarma ɗan ƙasa.
Kai.
To ɗan ƙasa, akwai muƙamin da ya kamata a ce ya riƙe?
To bari in maka ƙaramar ƙarya ko kuma in ce ƙaramar gaskiya. Ka san Trump? Trump. To ina tabbatar maka wannan kujerar tashi idan ka ɗauki Honorable Sani Sha'aban ka ɗora daram zai zauna ya kuma zartar da hukunci. Ina tabbatar maka da cewa Honorable Sani Sha'aban ya yi takarar gwamna a Kaduna, kowa ya sani, kuma ya yi farin jini matuƙa, wanda dai Allah ne ya sanya aka yi dai, ko kuma in ce ba rabo ba ne. Sannan na biyu, ina so in gaya maka cewa duk irin mukamin da kake ji a duniya, mai ilimi ko mai hankali ko mai karatu zai riƙe. Sani Sha'aban ya wuce wannan gurin. A don haka ina tabbatar maka ganin mukami ma ka aje ta a gefe. Sani Sha'aban ya girmi mukami, illa dai yakan so ya yi amfani da damarsa don ya kyautata wa mutane. A yanzu zai iya yin mukami ko na gwamna yayin da yake so ya taimaka al'umma, ba don bukatarsa.
Ɗan ƙasa, ka ba su bayani daidai.
Bari in ɗan taɓa mace ke.
Mai girma ɗan ƙasa, amma me yasa kake masa irin wannan yabon?
Duk mutumin da zai yi wa talakawa abu na farin ciki, kai ɗan uwansu talaka zaka ji daɗi. Bana daga cikin mutane waɗanda ɗan uwana zai mora in yi baƙin ciki, illa ina daga cikin mutane wanda idan har ɗan uwana ya mora to ni ma na mora. Don haka Sani Sha'aban ya kyautata wa mutane da dama, wasu ya siye musu ragon suna, wasu ya kai su Maka, wasu ya kai su umara, wasu ya sai musu mota, wasu ya sai musu gida, ba za su irgu ba. Ya taimaki mutane da jari fiye da duk yanda kuke to ni yayi mun iya nan yayi mun, domin gwarzona ne. Yau in samu abin yabo a wajen gwarzona wanda in na faɗa kowa zai yadda yayi, shine farin ciki na. Ni ma kuma yayi mun da fiye da duk yanda kuke tunani. Ai dama an ce ruwan da ya dake ka shine babu ƙarya. Sani Sha'aban ya wuce duk yanda kuke tunani, kuma ya wuce duk abin da kuke. Don haka da yayi mun da bai mun ba, ni zan masa, tunda na yadda dan halak.
Mu riƙi gaskiya al'umma na dai.
Ba ni da wata magana, ba ni da wata tambaya da zan ƙara, na gama. A babu amma Sani Sha'aban kawai. Ku bani sai 2023. 2023. 2023 Kaduna for Sani Sha'aban, Honorable Sani Sha'aban, Ɗan Buran na Zazzau, gwarzon gwarzaye, shugaban shugabanni. Shut up.
Ɗan ƙasa wani mai kishi ne shi. Ɗan ƙasa.